Masu kallon mu a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shirin nan na Kowane Bakin Wuta, wanda masu karin magana suke cewa da nashi hayaki, da yake zo muku daga nan gidan talabijin na Equity da ke yada shirye-shiryensa a decoder StarTimes 133. Assalamu alaikum. Kamar da kuka sani, wannan shiri shiri ne da ke tattauna da baƙi daban-daban kuma a ɓangarori daban-daban, inda suke feɗe mana biri har wutsiya kan abubuwan da za mu tattauna. A wannan karo ma muna tare da ɗaya daga cikin jigogin siyasa a jihar Kebbi, kuma waɗanda suka bayar da tasu gudunmuwa domin ganin cewa siyasa, musamman ma ta jam'iyyar APC, ta samu nasara a matakai daban-daban. Kuma ɗaya daga cikin shugabanni na wato jam'iyya mai mulki a jihar Kebbi, wato mataimakin shugaba na jiha na wato shugaban jam'iyyar APC a Kebbi ta Tsakiya, kuma wato wanda ya bayar da tasa gudunmawa a ɓangarori daban-daban, Alhaji wato Abubakar Bello Matawalle. Alhaji, muna ma marhabin lale da ka amsa gayyata muka halarci wannan shiri na Kowane Bakin Wuta.
Alhamdulillah.
Sai kuma ni Muhammad Yazid Umar da zan jagoranci gabatar da wannan shiri. Alhaji, al'adar wannan shiri na Kowane Bakin Wuta, mukan fara baiwa baƙonmu dama ne domin ya ƙara yi ma masu wato kallonmu bayani dalla-dalla a zamansa na ɗaya daga cikin abin da za mu tattauna a kai. Za mu tattauna ne da kai ne dangane da ɗaya daga cikin fitattu na jam'iyyar APC a jihar Kebbi, kuma Alhaji Abubakar Bello Matawalle, ka yi suna kuma ka ba da taka gudunmawa domin samun nasarar jam'iyyar APC tun a gwamnatin da ta gabata da ma wannan gwamnati da ke ci a halin yanzu. Da me za ka fara taɓa mana?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai komi mai kowa, wanda cikin hikimar shi da yardar shi da amincewar shi ya kaddare mu haɗuwa a nan Equity TV. So alhamdulillahi, al'amarin siyasa dama al'amari ne mai wuya kuma mai sauƙi ƙwarai da gaske. Ko shakka babu, siyasa sai 'yan siyasa, kuma dukkanin yanayi yana kamawa na lalurar siyasa, kuma ana ci gaba da yinta. Alhamdulillah, jam'iyyar APC muke yi, kuma jam'iyyar APC ce jam'iyyar mu. Wannan jam'iyya tamu jam'iyya ce mai tsari, mai kuma kundin tsarin mulki cikakke, wanda dukkanin abin da ya kamata ana aje shi bisa gurbin da ya kamata aje shi. Kuma alhamdulillahi, an yi gwagwarmaya, an samu gwamnati tun daga 2015 zuwa yau. Jam'iyyar APC ita ke mulki a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kebbi. An shekara 8 bayan shuɗewa tsohon gwamna, mai girma gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya ƙare, kuma alhamdulillah yau mai girma gwamna mai ci Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu shine ke mulki. Don haka wannan jam'iyya jam'iyya ce wanda dukkanin wanda a jihar Kebbi ya san girmanta, ya san darajarta, ya san adalcinta, kuma ya san gaskiyarta. Alhamdulillah.
Idan za mu fara tambaya, Alhaji, wasu suna ganin cewa lallai jam'iyyar ku ta yi rawar gani wajen samun nasarori a ɓangarori daban-daban, kama daga matakin tarayya da kuma na jiha. Shi idan yanzu ma za mu ɗauki a baya-bayan nan irin nasara da kuma wasu abubuwa ma da ake ganin cewa ita jam'iyyar taku ta samar. Kila daga cikin wasu nasarori da a cewa jam'iyyar ku ta samu, ina ne za ka taɓa mana, musamman ma na ganin cewa jam'iyyar kullum maimakon a ga ta dare, kila samun da aka ana ganin tana dunkulewa wuri ɗaya?
To alhamdulillahi, wannan kullewa da jam'iyyar APC ke yi da kuma shigowanta da ake yi, alhamdulillahi, wannan ya ta'allaka ga mutuncin shi mai girma gwamnati Nasir Idris Kauran Gwandu, da mutuncin shi da girman shi da kuma alherin shi. Wanda ko shakka ba, Malam Yazidu, alheri shi ke kiran ɗan adam. Duk lokacin da za ka kira ɗan adam ta alheri, la'alla da abin hannunka ko da magana mai kyau ko da ma'amalanta mai kyau, to ka ba shi wata dama, ka buɗe wata ƙofa wadda wannan mutumin zai samu shi ma ya shigo don a yi don a yi hulɗa da shi. Saboda haka mai girma gwamna ya buɗe huska, ya kuma buɗe dama, ya kuma ba da ƙofa wadda mutane suka gani sun samu hanyar zai samu shigo, kama daga hulɗar da yake da mutane, Da mutuntawar da yake mutane, abu ya same ka ya je ya ma jaje, abu ya same ka na alheri ya ce ya ma murna, abu ya same ka ya aika abin shi ko kuma ya je da kai ne ya kai. Dukkan waɗanda abubuwan, Malam Yazidu, abubuwa ne wanda suka buɗe kowa na bayyanan mutunci mai girma gwamna da gaskiyar shi da adalcin shi, yasa waɗanda ba tare da mu a da suka samu wata hanya yanzu da suka ganin cewa ya kamata su ma shigo a yi tare da su. Na biyu, ayyukan alheri waɗanda mai girma gwamna ya buɗe hawan shi da shekara ɗaya zuwa yau, abu ne buɗe, dukkanin ɗan jihar Kebbi ko wanda ke bibiyan gwamnatin jihar Kebbi ya sani cewa an buɗe ƙofa ta alheri da ayyuka na alheri. Malam Yazid, idan ka diba tsawon shekara ɗaya, dukkanin wanda ya bar da shekara ɗaya ya shigo birnin Kebbi ya gane cewa fa jihar Kebbi nan sabuwar jiha ce, wacce jiha da ya sani ba ce. Har wasu na ganin cewa ma idan aka kabbar gida zuwa lokacin ka dawo yanzu, kila sai ka yi da ƙyar kake iya gane ina na hanyar gidan ku take, saboda gyare-gyaren da aka yi tun daga shigowar ka farkon hilin jirgi, tun daga Ambursa. Dama Ambursa gari ne, Zauro gari ne, Gudun Gaji gari ne, amma yau bisa yadda Allah da amincewa mai girma gwamnan jihar Kebbi ya kaddari cewa yau idan ka shigo daga farkon shigowa ran da abawa ta Ambursa, ka shigo cikin garin birnin Kebbi. Don haka Ambursa ta zama wata shiya cikin garin birnin Kebbi, kamar yadda ake kiran Illela Yari, Makerar Gandu, Takalau, Hilin Sarki da sauransu. To haka nan ita ma yanzu da Gudun Gaji din da Zauro da Ambursa sun zama wasu shiyo cikin garin birnin Kebbi. Saboda haka dukkanin wanda ke buƙatar ci gaba ya ga waɗannan ci gaba da mai girma gwamna ya kawo, to in dai har ci gaba a manufarka, ba wani abu na bakin ciki ko adawa ba, to kana ƙoƙarin ka ga cewa eh lalle ka ya ba mu wannan bawan Allah bisa ƙoƙarin da yi, kuma ka ga wace hanya zaka bi ka ba shi gudunmawa, ka taimaka mishi domin ya yi da wannan ci gaban da ya ɗauko.
Alhaji, amma har yanzu ana ganin cewa da jan aiki a gabanku, musamman ma wasu suna ganin cewa kuna aiki ne wato inda al'umma kila baki suke gani. Akwai sauran sassa waɗanda su ma ya kyautu a ce su ma kun buɗe ƙofar ku, wato ana ce kun buɗa saboda jam'iyyar ku ce, na cewa su ma an yi musu aiki kuma su ma sun gani. Ya za ka ce dangane da wannan da kuma shiri da jam'iyyar ku ko gwamnatin jam'iyyar ku take da shi na sauran sassa na jihar Kebbi su ma su mori irin waɗannan ayyukan da gwamnatin ku take aiwatar su?
Alhamdulillah, Malam Yazid, aiki dukkanin shi kowane abu ne gaba gaba ake yin shi. Duk lokacin da aka ce zaka gina abu, ba zai gini lokaci guda ya tashi ya zama mutum ba. Ai ana aihuwan yaro ƙarami da tata da zai farawa har Allah ya kaddari ya tashi kai matsayin da ya kai. Saboda haka aiki ba zai yi yadda aka tunani ko wani wanda ke tunanin cewa a shi karar guda ba, ba zai yi ba. Gaba gaba ne aiki. Idan har mai girma gwamna ya yi aiki daga nan cikin birnin Kebbi, to ya kuma haska fitila ya koma Yawuri, dukkanin wanda aka sai Yawuri ya je Yawuri ya san cewa Yawurin nan wata Yawuri ce ba wanda ya sani ba. Mai girma gwamna ya buɗe ta, ana nan ana ta aiki ba dare ba rana. Saboda haka sannu sannu ne, a yi na a ƙare, a je na a ƙare. Idan ka tashi ka bi hanyar Makirin daga nan abin da ya kai Sulundai ko zuwa hanyar Wara, an ba da wannan aiki. Fira kuma ta ba wannan aiki mai gawa na nuna bin wannan aiki. Wannan hanyar tana cikin hanyoyin da suke da matsala a jihar Kebbi, wanda sun dami mutane, sun kai mutane ko ina. Yau Allah cikin ikon shi da yardar shi da amincewar shi ya sa bibiyar da mai girma gwamna ya yi, an ba da wannan aiki ana yi. Saboda haka idan har a cewa wasu ce an yi aiki nan ba a yi nan ba, ok, idan an yi aiki cikin birnin Kebbi, mutanen birnin Kebbi da na kusa san an yi aiki, to su ma kansu mutanen Wara da Ingaski su ma ta musu aiki, sun ana yi. Mutanen Yawuri da gehukansu su sun san cewa ana yi. Idan har aiki bai kawo gare ka ba ne, to wannan kuma sai ka yi haƙuri, bi izinin ta'ala aiki na nan zuwa wurin ka ba da daɗewa ba. Hanyar ta tashi daga Koko zuwa Fakai zuwa Zuru, ba hanyar ta kai mutane ko ina kamar wannan hanyar, ita da waccan ta hanyar Wara. To ita kanta mai girma gona ya yi ta kuma baki, ya yi ta roƙo, ya yi ta nema yadda za a soke wannan ɗan kwangilan domin a sake ba da kwangila a je a yi ta, wanda har yan nemi gwamnatin tarayya ma ta soke aikin ta bashi, shi zai yi aikin da kuɗi, in ya so daga baya a biya shi. Ai wannan abubuwan kuma ina ganin hanyar nan tana na an fara yin ta. Duk wannan abubuwa na ci gaba wanda an fara su kuma ana yi.
Babu yanda za a yi ka yi tunani ko ka zata ko ka kaddari cewa yau gwamna ya shigo ya fara aiki kuma a ce ko ina aikin da aka yi a ce aka yi, ba zai yi ba.
Alhaji, idan muka dawo abin da ya shafi jam'iyya, jam'iyya ita ce ma nan gwamna ko shugaban ƙasa ko ma duk wani wanda yake riƙe da mukami yake fitowa a cikinta. Amma so da yawa ana ganin su ita jam'iyya da zaran wani haƙati ta cimma ruwa, kila yakan manta da ƙoƙari da jam'iyya ta yi mai. Shin a irin wannan marra, shin ita ma jam'iyya ana kammala ta kuma ana mutunta su shugabannin jam'iyya? Saboda sau tari ana ganin cewa da yawa a su shugabannin jam'iyya ana mantawa da su. Shin kila iya abin shike?
To alhamdulillah, Malam Yazid, ni ina cikin shugabannin jam'iyya. Ni ne mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da Kebbi ta Tsakiya. Saboda haka abin da ya shafi jam'iyya ina cikin ta, na san mi jam'iyya, na san jiya da ni aka yi, kuma alhamdulillah gani ana yi da ni yau. Dukkanin wanda a cikin jam'iyya ya sani cewa akwai mutuntawa da girmamawa daga wurin mai girma gwamna. Sannan har kullum ina kira cewa wa jam'iyyar APC ta kawo shi. Don haka bai da wani abin zaman da kai jam'iyyar APC. Sannan jam'iyyar APC ta kawo dukkanin wanda an ka ba wani mukami, la'alla kai kwamishina ne ko wani ba gwamnan shawara ko chairman na local government ko kuma dan majalisa ko wani sanata, dukkanin ku dai an kun samu dama ne daga sunan wannan jam'iyyar ko ka kawo. Alhamdulillah, Malam Yazid, mu shugabannin jam'iyya muna godiya kware ga mai girma gwamnan jihar Kebbi. Tsakani da Allah yana ba mu dama kuma yana sauraren mu. Idan mun ga ce muna son mu ga mai girma gwamna yau, ko da ba mu rubuta rubuce ba ko kuma ba mu yi booking ɗi ne ba, girshin ce masu ganin shi, wallahi mai girma gwamna zai ba mu dama mu gan shi. Ina baka misali, akwai yadda muka zo shugabannin jam'iyya muka shigo cikin Government House muna son mu ga mai girma gwamna, ya hito da lura a gare shi jirgin shi da je Abuja, amma wallahi ya dakatar da duk abin da yake yi, ya ce sai ya ga shugabannin jam'iyya domin ya ji menene korafin su, menene kuma kukan su. Dukkanin abin da mun ga da shi wa gwamna, muka gano cewa ga abin jam'iyya ke buƙata, gurguru dan jam'iyya ne kuma yana mutunta jam'iyya kuma ya san girman jam'iyya kuma yana yin abin da ya kamata. Mun sani cewa gwamnan jihar Kebbi ne, ba gwamnan wani ɓangare daban ba. Na kowace jam'iyya yanzu, kowane ɓangare, kowane iri kake, kana ƙarƙashin wannan gwamnati din. Saboda haka dole ya zo ya wannan adalci daga kowane ɓangare. Alhamdulillah, mu shugabannin jam'iyyar shi mai mulki yana ba mu na mutuntawa. Su kansu shugabannin adawa na wayannan waɗannan jam'iyyoyi, su ma yana mutunta su, yana ganin girman su, yana musu abin da ya kamata. Kuma dukkan lokacin suka ce su gashi matsayin su na jam'iyyu a jihar Kebbi, yakan ba da dama su gan su zauna da shi. Idan aka ce yau ga wani abu ya zo, ba wani abu da zai ɗauka ya ba mu mu jam'iyyar APC a ce ya bar wancan jam'iyya. Yana faɗa mu duniya, yana gaya mu kowa, yana gaya muna cewa shi wa gwamnan jihar Kebbi ne. Dukkanin abin da an ka kawo da ɗan jam'iyyar APC da na PDP da na kowa a raba a bashi, saboda dama wannan kuɗaɗe mutane ke ba da su.
Masu sauraron mu, shirin Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaki ne yake ci gaba da zo muku fa daga nan gidan talabijin na Equity da yake yada shirye-shiryensa a duk da Star Time 133. Kuma a yau kun ji mun karɓi bakuncin mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jiha, wato a Kebbi ta Tsakiya, Alhaji Abubakar Bello Matawallen Bunza. Kuma kun ji yadda muke tattauna da shi game da nasarori daban-daban da jam'iyyar ta APC ta samu. Alhaji, idan za mu koma yanzu abin da ya shafi zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe a ranar 31 ga watan Agusta. Shin wani irin shirye-shirye za a iya cewa jam'iyyar ku ta yi? Kama an dai riga an tsayar da yanzu 'yan takara, kuma ana ganin cewa yanzu fa an ƙaddamar da yekuwan neman zaɓe. Anya kuwa jam'iyyar ku za ta iya kai bantinta a wannan zaɓe da ke tafe?
Alhamdulillah, Malam Yazid, jam'iyyar mu ta riga ta shirya tsaf. Dukkanin wani shiri da ya kamata, alhamdulillah, mun shirya. Kuma mun kaddamar da campaign a ƙaramar hukumar mulki ta Koko Besse. Kuma ana nan an ba dama ga kowa ya je ya nemi mutane. Zaɓe ne, dole wannan ya fito, wannan ya fito. Ka je ka nemi mutane, ka tallata kanka, mutane su ga yiwuwa amincewa ka, ƙoƙarinka da abin da so gani suna da tabbaci za ka yi musu, sai zo zaɓe ka. To an yi wannan kuma mutane suna campaign. Adalcin da mai girma gwamna yake wa jihar Kebbi Na wajen rabon abu ne ko ba da wani abu ne ko kuma mutuntawa ko a ce wannan abu ya faru ya je ya kai, ya sa da yawa shugabannin adawa na wasu jam'iyyu suna ganin cewa fa su kansu ya kamata a ce sun dawo sun ba mai girma gwamna gudunmuwa domin ya ida wannan nuhi na alheri da a gare shi ga al'ummar jihar Kebbi. Idan ka diba dukkanin inda adda adawa, ai a karamar hukumar mulki ta Bunza kila kusan can ne kusan kamar hedikwatar jam'iyyar PDP. Amma yau in ka diba mafi yawa 80% sun baro wannan jam'iyyar sun jawo jam'iyyar APC. Ba kuma kuɗi aka ba su ba, ba roƙon su aka yi ba, ba wani abu aka yi musu ba, ba daɗin baki, amma sun jinjina, sun auna, sun diba, sun ga cewa cancanta mai girma gwamna da mutuntawa shi da yadda yake ƙoƙari ga cewa jiha ta ci gaba da yadda kullum yake ƙoƙari ya kawo ma jihar Kebbi alheri, ya ga so gani ya kamata su ma shigo ciki su goya mishi baya domin a samu wannan ci gaba. Ko shakka babu waɗanda ke takara suna takarar su, in ma kan muna yi duk abin da an na shirye-shirye an ƙare kamfen ana yi, suna nan suna su kamfen, muna yin namu. Wanda ya ga dama ya buɗe ya ce ya biyo mu, alhamdulillah hanya buɗe take. Kuma jam'iyyar APC tsarin mu tsararre ne, kundin tsarin mulkin mu cikakke ne. Dukkanin wanda ya shigo ta yau da wanda aka haɗa ta da shi tun 2014-15 in ya shigo yau, dukkanin su matsayi guda suke. Ba za mu da bambanci ba, ba mu kyamar kowa, ba mu kuma ganin ƙyashin kowa. Hanya buɗe take, ba wanda ya isa ga siyasa ya ce shi kaɗai yana kai ta ganga. Ai kamar dabi ne wanda ake ɗauka da ƙasa a ɗora shi saman rahewa ko a ce saman ɗaki. To wannan Bahaushe ce dabi sai taro. Dole siyasa sai taro, ba mutum da zai ɗauka ya azaci kaɗai. Dole ka ba da dama in shigo, ka shigo, wancan in shigo, domin a samu a kai gaci. Idan ka ce ka rufe kowa, ba za ka yi kai kaɗai ba. Abu ne ba naka ba, ba na gidanku kaɗai ba, ba na anguwa kaɗai ba, na ƙasa ne gaba ɗaya, ko a ce na jiha ne gaba ɗaya, na local ne gaba ɗaya, na gama ne gaba ɗaya, kuma na gunduma ne gaba ɗaya. Saboda haka mun ba da dama, mun buɗe hanya, muna nan muna kamfen ɗinmu, kuma alhamdulillah abin da muke faɗi na ci gaban da mai girma gwamnati Nasiru Idris Kauran Gwandu ke kawowa ya sa mutane sun fahimce mu, suna nan suna shigowa ko muna karɓar su.
Amma wasu suna ganin cewa kamar saboda hukumar ita da za ta gudanar da zaɓe wato mallakar gwamnatin jihar Kebbi ce, saboda hakan ga kila za a karya ko babu gaba. Ku da kila inda kuka tunanin ba za ku samu nasara ba, kila za a tankwasa kuma a samu nasara.
Ai wannan hukumar zaɓe mai zaman kanta hukuma ce mai zaman kanta ta zaɓe, kuma dukkaninsu mutane ne, 'yan adam ne kamar kowa, kuma dukkaninsu amana ce aka ba su. Saboda haka idan aka ce an ba da amana gare ka, to ba abin da ya rage. Abin da ake dibi ka soke wannan amanar. Idan kai ka je kai gaban kanka ka zalunci wani ko ka ci amana, wannan gare ka ta rage. Amma babu inda mai girma gwamna ya shigo, babu inda wata jam'iyya ta shigo, babu inda wani jami'i ya shigo, babu wani inda shugaba ya shigo na yin karan tsaye ga abin da ya shahi lalurar jam'iyya ko kuma lalurar zaɓe. Muna da shugabanni, ko shakka babu shugabannin suna nan. Muna da tsohon gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, minista ne a yanzu nan na budget, kuma ya yi nashi iya kai lokacin da ya mulki, kuma har yanzu alhamdulillah ya shigo yana nan minista, kuma shi nan shi na ƙoƙari da taimaka mutane domin ci gaban wannan jam'iyyar, domin ci gaban al'ummar jihar Kebbi. Haka nan shugaba, haka nan tsohon ministan shari'a Abubakar Cika Malami, ɗan jam'iyyar APC ne, ya yi nashi minista wajen shekara 8 ministan shari'a, kuma yanzu ya dawo yana nan yana cikin jam'iyyar mu, yana nan yana mutunta mutane bayan aikin da ya yi, ya taimaka wa mutane, ya yi hanyoyin sa mutane aiki, kuma har yanzu yana ƙoƙarin sa mutane aiki da mutunta su da girmama su. Wannan abin ya daga cikin abin da ka ƙara ma jam'iyyar mu jini. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kebbi sai Usman Ɗakin Gari, shi a DG campaign ɗinmu, wanda ya yi DG ya yi gwamna shekara 8, ya yi DG campaign muka samu nasara. Kuma shi na har yanzu cikin jam'iyyar nan yana kira kullum ƙoƙari a ɗauke nan a gyara nan domin a ga cewa an ci gaba, an samu abin da ake buƙata. Tsohon mataimakin gwamnan jihar Kebbi kuma National Organizing Secretary na jam'iyyar APC, Jarman Kebbi, yana nan kullum sahiya ya kai ya kawo, ya kai ya dawo, duk abin da ke kwari za a yi jam'iyyar nan ta kulle ta zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin a samu a kai ga abin da ake so a kai. Duk mutuntawa da aka yana mutunta mutane, yana ganin girman mutane, yana alheri, gine-ginen masallatai, ba wannan jari, ba wannan, dukkanin waɗanda shugabanni suna nan suna abin da ya kamata su yi Muna da minista Sununu, yana nan shi ma yana ta taimaka mutane, yana abubuwan da ya kamata ta ɓangaren shi, da dukkanin shugabanni da muka su jihar Kebbi. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kebbi, Abubakar Kana Zuru, yana nan iyakar yin shi, yau ka ji shi Zuru, gobe ka ji shi Yawuri, jibi ka ji shi nan, kullum yana kulle kulle, yana ƙoƙari ya ga cewa dai an kulle jam'iyya ta zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ba a samu inda wani abu yake na matsala ba. Su General Magoro tsohon sanata ne, suna nan ciki duka, kullum sahiya ba abin da suke ƙoƙari irin su ga cewa jam'iyyar APC ta dunkule, ta zama wani abu, ta zama wata jiya, kuma ana ta yi. Alhamdulillah, yan tawayen Kangiwa suna nan duka, ya yi takarar sanata, kuma alhamdulillah yanzu haka yana cikin jam'iyya, suna nan da su. Dukkanin waɗanga mutane suna nan suna iya kayyin su su ga cewa jam'iyyar APC ta samu nasara. Kuma ita hukumar zaɓe mai zaman kanta hukuma ce mai zaman kanta. Farko dai rantsar da ita aka yi, na biyu amana aka ba su. Saboda haka duk abin da aka gaba sauke amana, idan mu muka samu nasara su ba mu abin mu, idan aka samu saɓani haka nan su bayar. Wannan shine adalci ga kowa da ya kamata a yi wa. Babu inda waɗannan shugabanni suka tsaya suka sa baki ko suka nemi a yi wani abu wanda bai dace ba.
Masu sauraron mu, kada ku shafafa, har yanzu shirin nan ne na Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaki yake ci gaba da zo muku, kuma kun ji yadda hayakin yake tashi, amma fa a ɓangaren jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar APC a matakin tarayya da kuma matakin jihar Kebbi, inda kuka ji mu tare da Alhaji Abubakar Bello Matawallen Bunza. Alhaji, kamin mu naɗe tabarmar gabatar da wannan shiri, akwai wasu abubuwa da dama waɗanda al'umma suke kallo ga jam'iyyar ku tana ta samun baƙi suna shigowa a cikin ta, wato wanda suna sauya sheƙa daga jam'iyya, musamman ma babban jam'iyyar adawa, kuma har da ma waɗanda aka zaɓa a kan mukamai daban-daban suna dawa jam'iyyar ku. Abinda wasu suke ganin cewa fa to nan zuwa gaba kaɗan, wato kamar jirgi ne, idan ya cika zai batse. Kai ya ka kallaci irin wannan kila samun nasara da kuke fassara na sauya sheƙa da wasu ke yi zuwa dawa jam'iyyar ku?
Alhamdulillah, dama Malam Yazidu, kowane Allah zai nashi amanu. Idan mutane suka shigo alkhairi ne, sannan duk wanda kai yi, duk da ka haɗa al'amura mutane suka haɗu wuri guda, kai matsayinka na ɗan adam ba za ka iya cewa kowa kama daidai 100% ba. Saboda haka mutuntawa da suka gani na mai girma gwamna da kuma shugabannin jam'iyyarmu da kuma shugabanni waɗanda azaɓaɓɓu, ka gane, shi ne suka ganin cewa wani mutane su ma bai shigo su ma a yi da su, saboda ana mutuntawa, ana alheri, ana ayyuka. Idan har an ka ce kana adawa, ka ga cewa kuma abin da kaka nema wani a samu ci gaba ga jiha kuma an same shi, to ai tsakani da Allah abin da ya kamata ka aje adawan nan ka zo ka goya ma wannan gwamnati baya, a je a yi wa abin da ya kamata a yi. Yanzu for example, mutane sun ka sahi ƙasar Suru Bagudu, suna ɗan majalisa na tarayya Bello Kawoje, wanda kowa ya san irin hidimar da yake yi, kowa ya san irin ƙoƙarin da yake yi, kowa ya san irin yadda ƙoƙari ya ga cewa Suru Bagudu ta samu ci gaba, ba ma Suru Bagudu ba, har inda ba yake yawan ƙoƙarin cewa ya ga cewa an samu ci gaba. Saboda haka waɗannan mutanen da yake shi idan sun gaje sun aje adawar su sun dawo, menene laihin su? Ai dukkanin abin da ake nema da ci gaba, kuma ci gaba kake nema, kuma gashi na ana samu. Yan majalisar mu na tarayya gaba ɗaya duk kowane suna nan na iyaka abin da yake yi ya ga cewa an ɗauke an samu ci gaba. Dan majalisar mu na arewa Dandi, muna ganin kullum sai ya kai goro ya kai mari, jam'iyya ta ɗauke saboda ai tafiya guda. Haka nan dan majalisa na Zuru muna ganin yana nan yana ƙoƙarin shi ma yanda za a yi ga cewa jam'iyya ta ɗauke wuri guda, kuma kowane su ƙoƙari yake ya samu abin da an na ci gaba ya kawo ma jihar shi. Asali shi ko mai girma gwamna shina nan shina ƙoƙari ya samuwa, shi ma shina kawowa, kuma shina nan shina yi. Saboda haka mun sani cewa dukkanin abin da aka mutuntawa ana mutuntawa kuma ana shigowa. Wasu waɗanda a jam'iyyar PDP ma ba abin da ya burge su irin ƙoƙarin da shugaba ya yi na ma'aikatar alhazai ga aikin hajjin da an ka yi, zuwan da sun ka yi Makka, shugaban hukumar alhazai Faruku Musa Yaro Inabo ya mutunta su, ya yi abin da ya kamata. Asali ba su taɓa ganin an wa alhazai hidimar da an kai musu irin wanga lokacin ba. Su kuma wannan abin yana bawa shawa, suka ga cewa ai su suna da buƙatar su shigo don su kama ma wannan jam'iyya a ga cewa an ci gaba. Dukkanin abin da ya cika Malam Yazidu tabbas zai batse, amma kuma wannan al'amari na Ubangiji ne, Allah aka bar mashi. Yau mun ka sani, yau mun ka gani, yanzu ake da mu, gobe ta Allah ce. Ni zai faruwa gobe, jibi, Allah kaɗai ya ba kai ne sani, kuma shi rubuta abin da zai faruwa. Don haka mun tattara kayan mu, mun haɗa gaba ɗaya, mun bar mu Allah. Dukkanin wanda ya shigo ya shigo, mu yi tafiya guda, mun bar mu Allah al'amari.
Muna jiran muga abin da Ubangiji zai yi gobe.
Wasu na ganin cewa duk waɗannan alhairai sun tsaya ne tsakanin ku ku wa ku wa ku 'yan jam'iyyar APC.
Babu magana tsayawa jam'iyyar APC. A mai girma gwamna ya ba da abinci farkon shigowa ce da shigowa ce lokacin da ya fara zuwa abinci fara ba su a kyauta. Babu inda an ka yanke shi cewa dole sai ga 'yan jam'iyyar APC. Ya faɗa ma duniya cewa jihar Kebbi ba abinci kyauta, kuma abincin ya kai ga ɗan PDP, ya kai ga ɗan APC, ya kai ɗan APGA, ya kai ga ɗan kowane fati. Haka sai na biyu ya sake shigowa ya ce ya ba da taki. Ai taki ba mutanen jam'iyyar APC ɗaya ke noma ba, kamar ruwa ne, in Ubangiji ya tashi ruwan sama zai yi gonanka, zai yi gonan musulmi, zai yi gonan wanda ba musulmi ba, zai yi gonan ɗan jam'iyya, zai gonan. To haka ne aka saki abinci, aka saki taki, aka saki duk abin da aka yi, babu inda aka ce wai takamamme an ɗebe an ce wane ne, ba zai yi ba, kuma gwamnati bai da wannan ba. Ƙarshe ƙarshen nan an raba takin zamani. Mu mun kira mai girma gwamnati cewa takin zamanin nan a sa mishi kuɗi yadda zai kai ga wasu su biya su a shi kuɗin su. Mai girma gwamnati shi kyauta ya kaso ya basuwa saboda ya inganta noma, kowa je yi noma. Kuma an je an ba da takin nan kyauta, dan kowace jam'iyya an bashi. Asali bayan rewa aka ce ba wanda aka ce wai ku je yan jam'iyya kaza, rewa kaza, ku je kaza, an basuwa, kowa ya je an bashi. Sai da muka ba da form, kowa a rubuta sunan shi da number wayar shi, mu gani don mu tabbatar da abin da aka ga mutane. Kuma alhamdulillah haka aka yi, ya kai gare su. Akwai ma inda aka ɗebe musamman, aka ɗebe aka ba shugabannin su, bayan wanda suka ansa garin wa aka ce wannan an ba jam'iyya kaza, ku je ku ɗauka. Saboda haka babu wani abu da an ka keɓe ta gehe kaza a ce dole sai jam'iyyar APC. Dukkan waɗanda shugaban ne ma bayani kansu, duk abin da suka kawo babu inda sun ka tare suka sa ganga suka yanke cewa jam'iyya kaza. A'a, gaba ɗaya al'ummar jihar Kebbi ce aka son samu ci gaba, kuma ana nan ka ci gaba ɗayan nan. Don haka duk wannan abun da ka gani shi yasa waɗannan mutanen ke ƙoƙari samu shigo. Inda a ce zalunta su muka yi, inda a ce mai musu ba daidai ba, inda a ce mu hana su abin da aka bayar, da ba su biya mu suka shigo ba.
Daga ƙarshe, wani tabbaci za ka bayarwa na cewa kallon da wasu suke yi cewa yanzu fa shekara ɗaya ɗin nan da kuka yi wannan jan aiki wanda kuma har kuke tadda jiyojin wuya na cewa kun yi za ku nare, inda wasu suna ganin cewa yanzu kan sauran shekaru kila wa ka ci tashi ne kawai za a kama yi da dukiyar gwamnati, yanzu za ku ɗora ko ku a'a dai za ku taka birki ne?
Bi iznillahi ta'ala za a ɗora ma ba ɗan ɗora ba, za a ɗora sosai, saboda duk abin da ake nema, duk abin da ka nema, aikin da ya yi yanzu nan wannan shekara ta biyu muga cewa an riɓiya shi akalla sau uku ko sau huɗu, wata shekara ita ma a ɗora shi abin. Ai lissafi ne, idan lokaci ya yi su da su za su faɗi kamar suka faɗi yanzu nan abin da suka gani na girmamawa da aiki da mutuntawa da waye waye, haka insha Allah wa ta'ala za su ga fiye da wannan ayyuka ana buɗa su. Malam zai ka dibi School of Nursing da aka gani birnin Kebbi. Shigo mai girma gwamnati ya yi ƙoƙari koyaya ya ga cewa an kashe, an samu dama, an sa ta shigo tana yin BSc nursing. Yanzu nan makarantar nan daji cewa da mai girma gwamna ya yi, Allah ya kaddari an samu wannan damar. Yau an ba da dama ana iya zuwa cikin makarantar nan a BSc nursing. Da ba za ka iya nan ba, sai ka tashi ka ce Ibadan. To yau ne ta zo kusa, an kawo shi kusa saboda ci gaban al'ummar jihar Kebbi. Don haka kullum sa'iya cikin buɗewa ake yi. Idan ka je university a Leru, tun yaushe ake kuma gashi ɗinta, amma mai girma gwamna ya shigo yanzu ya buɗa, ya taimaka cewa ya ga cewa dai komi yana ya je abin da ya kamata a yi, kuma ana yi. Muna da tabbacin cewa duk abin da gani alheri yanzu bi iznillahi ta'ala nan shekara guda za a samu ninkin shi uku za a gani insha Allah. Kuma insha Allah wata shekara mai zuwa shi ma za a ga ninki uku. Kowane gari, kowace local government, mai girma gwamna ya aji aikin da ya kusa ya wurin nan. Muna da asibitocinmu malaji sun lalace. Yanzu asibitoci guda nawa mai girma gwamna ya basuwa? Guda biyar. Yanzu nan an ba da mai ma'aikaci guda biyar waɗanda za a tabbatar da an yi upgrade su, an tabbatar da sun zama to the standard. Duk abin da za a yi ana yi ne, ba sai an ɗauko mutum an ci an kai shi wani wuri ba. Haka nan dukkanin asibitocin da a jihar Kebbi ana nan ana ƙoƙarin cewa a ga cewa an yi wa'annan ayyuka, a yi abin da ya kamata saboda talaka su samu morewa, ba sai an wahala daga wata ƙasa zuwa wani gari zuwa neman lafiya ba ko haihuwa ko abin da ya shafi wannan abin insha Allah.
Allah ya sa hakan, kuma Allah ya sa haka ta cimma ruwa. A sauraron mu kun jiya da ta kaya tare da mataimakin shugaban jam'iyyar APC na Kebbi ta tsakiya a jihar Kebbi, wato Alhaji Abubakar Bello Matawallen Bunza, Kuma kun ji hayaƙin kan lalle ya tashi, kun ji cikakken bayani dangane da namijin ƙoƙari da gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu take yi wajen kyautata da kuma inganta rayuwa al'ummar jihar Kebbi ƙarƙashin jam'iyyar APC. Alhaji, muna godiya ƙwarai da ka ba mu lokacin ka muka gabatar da wannan shiri na Kowane Bakin Wuta daga nan gidan talabijin na Equity da yake yada shirye-shiryensa a decoder Star Time 133, kuma da fatar nan zuwa gaba don wata buƙatar hakan ta taso za mu sake tuntuɓar ka kuma ka amsa gayyatar mu.
Alhamdulillah.
Godiya ƙwarai.
Alhamdulillah, masha Allah.